Fulanin da DSS ta kama jim kaɗan bayan dawowarsu daga aikin hajji sun bayyana farin cikin su da kuma damuwa a lokaci guda. Ku gyara zama domin ku ji dalilin da ya sa hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS ta kama waɗannan Fulani, sannan kuma daga baya ta sallame su. Muna roƙon ku ku yi share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen sa domin ku ji yadda waɗannan Fulani suka magantu bayan tsare su da aka yi na watanni. Wasu mutane 'yan ƙabilar Fulani da hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya DSS ta tsare sun bayyana farin ciki da ɓacin rai bayan sakin su da ta yi a ranar Alhamis. DSS ta kama mutanen guda uku ne yayin da suke sauka a Najeriya daga aikin hajji a watan Yunin shekara ta 2024 bisa zarge-zarge hannunsu a ayyukan garkuwa da mutane a arewacin ƙasar. Yayin wani taron manema labarai a hedikwatar ta da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, DSS ta gabatar da Rabiu Alhaji Bello da Umar Ibrahim da Bammo Jajo Sarki, duka 'yan jihar Kwara da ke tsakiyar ƙasar. Hukumar ta ce ta kammala bincike kansu kuma bata same su da laifin komai ba, abin da ya sa ta baiwa kowannensu kyautar naira miliyan 1. Ƙungiyoyin Fulani sun sha kokawa kan kama mutanensu game da zargin garkuwa da mutane da kuma ta'addanci ba tare da wata hujja ba, suna masu cewa abin takaici ne. Wannan ne karo na biyu da DSS ke sakin tsirarun 'yan kabilar Fulani a shekara ta 2025 bayan dawowarsu daga hajji, bayan da ta saki bakwai a watan Oktoban da ya gabata tare da basu naira miliyan ɗaya ɗaya. Yayin sakin mutanen ranar Alhamis, babu ko ɗaya daga cikin jami'an hukumar DSS ɗin wanda ke gudanar da mafi yawan ayyukan ɓoye da ya yi magana da 'yan jarida. "Tun kafin na sauka daga jirgi aka kama ni." Mutanen sun ce sun shafe tsawon lokaci suna jiran samun 'yanci, amma sai yanzu hakan ta tabbata. Umar Ibrahim, ɗaya daga cikin mutanen da suka kuɓuta, ya faɗa wa BBC cewa tun kafin na gama sauka daga jirgi aka riƙe ni. Rabiu Alhaji Bello ya ce a birnin Ilori na jihar Kwara aka fara tsare su. "Mun yi kwana guda a Ilori, sai kuma aka ɗauko mu zuwa nan, wato Abuja," in ji shi. Ya ƙara da cewa ba su fuskanci wata azabtarwa ba yayin tambayoyi da kuma bincike. "Suna ma faɗa mana cewa iya abin da muka sani za mu faɗa, saboda haka ba su ma tilasta mana mu faɗi abin da ba mu sani ba," a cewarsa. Shi kuwa Ban Mojajo ya bayyana irin farin cikin da ya ji lokacin da aka faɗa masa cewa ba shi da laifi. "Na dinga tuna ɗan uwana da mahaifina." Umar Usman ɗan uwan mutanen ne, kuma ya faɗa wa BBC irin faɗi tashin da suka yi wajen kuɓutar da 'yan uwan nasa. "Mun shiga damuwa tare da 'yan uwa saboda dukkaninsu suna da mata da 'ya'ya. Mun yi ta bibiya, sai daga baya muka gane cewa suna hannun 'yan sandan farin kaya," kamar yadda ya bayyana. Ya ƙara da cewa bana mutanen ba su samu damar yin noma ba saboda dukkaninsu ba su gida. Yanzu daminar bana ta ƙare, sai dai a yi shirin baɗi. To ko me Banmo Jajo zai yi da zarar ya saka kafarsa a wajen magarkama? "Yau Alhamis idan na fara bacci, kila sai an tashe ni," kamar yadda ya bayyana. Masu sauraron mu, za ku bayyana dangane da wannan mataki da hukumar tsaro ta farin kaya ta ɗauka na sakin waɗannan bayan Allah bayan binciken da aka tabbatar cewa ba su da laifi da kuma kyautar da aka ba su na miliyan ɗaya ɗaya.